Ya taba ganin wani yana aiki da wani raƙumi, raƙumin ya tsufa ya gaji. Shehu Tijjani ce, da ka sai da mana da wannan raƙumin na ce, wannan raƙumin ai ba wani amfani da zai ya ce ina son shi haka. Da Shehu Tijjani ya siya, sai ya ce a kai shi cikin gonarsa a ɗaure shi. Aka kai shi cikin gona, aka sake shi, ana ba shi abinci har ya rasu ba taɓa aiki da shi.
Radiyallahu ta'ala.
Haka yake duk inda ya ga wani yana wahala. Akwai ran da ya fito zai je masallaci, ya saba ganin wani tsoho haka a ƙofar gida, sai ya tambaya ce, wai ina dattijan nan da nake gani? Aka ce, "Ah, ai ya daɗe da rasuwa, ai ya rasu." A ba rasuwa ba, ya daɗe baya fita, yanzu bai da lafiya. Yau ya ce, amma bai da lafiya ba a gaya mun ba, a nemo mun babban ɗansa. Aka nemo shi, ya ce ka je ka yi min lissafin cefanen gidanku, kullum nawa ake ci. Aka je aka yi masa lissafi, aka zo aka Shehu Tijjani ya dinga ciyar da su har ubansu ya mutu, suka sai da gidan suka bar garin. Shehu Tijjani shi ke ci da gidan.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Wannan shi ne irin aikinsa. Akwai wani mutum da yake zagin shi duk ranar Juma'a. Ka san malamai sun iya wani irin abu. Malamai suna so su ci mutuncin ka, sai su sa wani yaro sai ya dinga yi, sai su koma gefe su ta kallo, kuma su suka ce ayi, kai ba za ka gane ba. Sai aka sa wani mutum duk ranar Juma'a ya riƙa zagin Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Kullum in za a fito daga gida, shi kuma sai ya ɗauko kuɗi sai ya ba wani hadiminsa, sai ya ce in mun je mutumin nan da ke wa'azin nan a bashi wani. Hadimi ransa ba ci haka zai zo ya miƙa, ba yadda zai, dan Shehu Tijjani baya wasa balle. Har Shehu Tijjani ya rasu, wata rana sai suka haɗu da mai wa'azi, sai ce, kai malam, kwana biyu ban ganka ba. Sai ce, ai mai bayarwa ne ya rasu. Wa ke baka? Ya ce Shehu Tijjani. Ya ce wanda nake zagi? Ya ce ƙwarai kuwa. Da Allah ina kabarin? Sai ya ce mu je. Da ya kai shi kabarin Shehu Tijjani, ya yi kuka, ya yi birgima, ya ce a bashi ɗariƙar Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Saboda haka Shehu Tijjani da'iman cikin ibada yake. To sannan idan ya ƙara wannan sadakar da yake ba wa yara na gurasa, to zai dawo ya gana da iyali da sauran abubuwan hidimar gida. To daga nan Shehu Tijjani zai ci gaba da ayyukansa na ibada sai azahar. To idan ya yi sallan azahar, daga azahar zuwa la'asar ne yake yin bacci ƙailula, zai dan kwanta. Da la'asar ta yi zai tashi ya yi alola. To in yi sallar la'asar fa zai lazimi, ba zai gama lazimi ba sai magariba. Idan aka yi sallar magariba ba zai tashi ba, za a shimfiɗa da'ira a yi wazifa. Idan aka yi wazifa, to sannan a yi sallar isha'i. To bayan sallar isha'i shine zai dawo gida kuma. To in ya shiga gida bai kwance rawani kuma ba wanda zai zo ya fito, ba ya fitowa, ba wanda zai zo ya fito. In kana son ganin shi to ka zo ka iske shi kamun a tashi a gama abin da za a yi, amma da ya shiga shi kenan ya shiga. To haka rayuwar Shehu Tijjani take, Allah ya kara mar yadda. Sai maganan mu ta ƙarshe akan maganan Alƙur'ani. Shehu Tijjani mutum ne mai yawan kula da karatun Alƙur'ani. Amma kafin nan za a karanta kasida, muna so mu yi magana akan waishin da gaske ne Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani? Shine maganar da za mu yi na ƙarshe.
أخلد إلى الياس وذهب أقل حزم ذا جد إلى فاسي وشرح متون صباباتي لجيرتها وحي حيا بهم قد كان إيناسي وقرى السلام على تلك المآكد من حيران تلفظه ناس إلى ناس وقل لكم ذلك المدنى وهاككم باق على العهد ذو وجد بكم راسي لا يبصر الحسن إلا في وجوهكم وليس يجنو في خد لوسواسي وأج إلى حيث من عيني لفرقته تبكي وتزفر بالأشواق النفاس ومن أنا في جعيران يقلبني داري بأنواع تيام وأجناسي، ومن فؤادي به مدنا يهاملني، ما بعده دك منه الشامخ الراسي. ذاك الذي نال ما لم ياويه بشر من العطايا ولم يعرف بمقياس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. روح الوجود وقطب الكون مركزه، مدده سر الساري إلى الناس. رمز الوجود وسر الحق طلسمه، مكنونه كنز والمخفى بغراس. حقيقة الكون معنى السر مجمعه، فيض الإله بلا لبس ولا باس. أعني التجاني تاج العارفين ومن بسابق الفضل من عرفانه خاسي، ومن محبته ديني وخلته عقلي وروحي وجلاسي وأحداسي ومسمعي وفؤادي وانبساط يدي ومقلتي ولساني بين جلاسي. يا سامعي انت كل السر ذا زمئ، فاجئ لي أحمد ساقي السر بالكاس. رد ورده العذب واستنشق روائحه، تظفر بآثار ذاك الورد والآس. واستعمل الجد في تحصيل واجبه، إن لم تكن في بساط القرب ذا ياسي. وارى إليه إذا ما كنت ذا زمأ، واسرع إلى الله مشاء على الراس. ونهد فقد لاح للإسعاد طالعه، وقم ولا تكن للإسعاد بالناس. وقلا زلاما على قلب المنيت به، أن تستبيح من المعنى بمبراسي. وما ظنونك بالورد الذي نظمت يد النبوة هل يبنى بلا أساس. وما تظن بمنهاج لسالكه أمنا من أهوال نيران وأرماس. يا ربي أدعوك بالأسماء وأعظمها وأعظم الرسل ذي الإحسان واللباس، وحمزة وعلي وابنه حسن مع الحسين وزهراء وعباس. اجعل قلادة جيدي في أصابه، وارحم به قلبي المضنى به القاسي، وابعث له عند سمع النظم مرحمة تنفي علي شقاواتي وإفلاسي. وأم ما سواه تسليما فليس سوى تسليم ذاتك كفو القطب في الناس. الله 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 لا إله إلا الله، الله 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 لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول
Wani zai ce to ni na ji tarihin Shehu Tijjani, mutum ne mai ibada, mutum ne mai yawan karatun Qur'ani, to amma ya aka yi ya ce salatul fati ta fi Alƙur'ani? Wallahi bai ce ba. Daga cikin irin maganganun da ya barkaji, Shehu Tijjani yana cewa innal harfal wahida, ku sani cewa harafi ƙwaya ɗaya min alqur'ani, daga cikin alqur'ani, law jumi'atil azkar kulluha, da za a tara zikirori baki ɗayanta, Wal asma'u kulluha, da sunayen Allah baki ɗayansu, was sifatu, da sifofin Allah, wal hasanatu, da kyawawan ayyuka, wa jami'ul ibadati, da dukkan ibadun halitta, min awwal dari, tun daga farkon zamani, ila akhirihi, har zuwa ƙarshen zamani, ma balaga zalika kulluhu qadra harfin wahidin minhu. Da za a tara ibadu duka da zikirori har salatul fatihi da duk zikirori da ka sani da ibadu, a sa a sikeli a ɗauko harafin alƙur'ani ƙwaya ɗaya, ba ƙur'anin ba, harafin ƙur'ani ɗaya, duk ya ɗaga sun ji shi. Nauyin harafi ɗaya na alƙur'ani ya fi ƙarfin dukkan ibadun awalimul hissiyyah wal ma'nawiyya. Kuma an taɓa tambayar shi gani ya yi bayani akan salatul fati, irin falalarta, cewa tana daidai da saukar alƙur'ani sau shida zuwa tana daidai da saukar alƙur'ani 6,000. Sai wani ya ce masa: idza kana salatul fati lima ughliqa hakaza kama zakartu, fa yanbaghi al-ishtighal bihi min kulli zikrin hatta al-qur'an. In dai abin nan da kuka faɗa akan salatul fati haka yake, to ya kamata kuwa mutum ya shagaltu da salatul fati, ya rabu da kowane irin zikiri, har qur'ani ma mutum ya bari. Sai Shehu Tijjani ya ce masa: bal tilawatul qur'ani aula min kulli zikri, bal tilawatul qur'ani aula min kulli zikri. Ya ce kai ya mu bar wannan magana, karatun alqur'ani ya fi cancanta da kowane musulmi akan kowane zikiri, li'annaha madlubatun shar'an, domin shi karatun alqur'ani abin nema ne a shar'ance, li'ajli al-fadl allazi warada fihi, li'ajli al-fadl allazi warada fihi, saboda dalilin falalan da yake cikin shi, ko kuma li kaunihi asasar shari'ati wa bisadar mu'amalatul ilahiyya, saboda alqur'ani shine foundation na shari'a kuma shine shimfiɗar zama a yi mu'amala da Ubangiji. Wani ma warada fi tarkihi min al-wa'id shadidi, da kuma abin da yake cikin barin alqur'ani na alƙawari na narko na azaba. Fali hadha la yahillu liqari'ihi tarku tilawatihi, saboda haka bai halatta ba ga wato a ainihin mai karanta alqur'ani ya bar karanta shi. To an ji wannan magana ko? Maganar da ake juya ta kullum ita ce maganar da yake cewa na kasance mai yawan shagaltuwa da karanta salatul fatihi lima a gulida lokacin da na dawo daga aikin hajji zuwa Tilmisana, dan abin da na gani na falalan salatul fatihi shine karanta salatul fatihi lima a gulida tana daidai da kowane irin salati 600,000, kamar yadda ya zo a wani littafi mai suna Wardatul Juyubi. Ma'abocin salatul fatihi Muhammadu Bakari ya ce duk wanda ya karanta salatul fatihi ƙwaya ɗaya ranar alkiyama bai shiga aljanna bai shaƙi na gaban Allah. To da na ga wannan, shauka ne ce da na ga wannan jawabi sai na zama ina karanta ta har bayan na dawo daga aikin hajji ina ta karanta ta, sai na ci karo da wani salati shi kuma ƙwaya ɗaya yana daidai da dala'il khairati kafa 70,000 ƙwaya ɗaya. Fa akhbarani saniyan anna al-marrata al-wahidata minha ta'dilu min kulli tasbihin waqa fi kauni wa min kulli dhikrin wa min kulli du'a'in kabirin aw sagirin wa min al-qur'ani 6000 marra. Sai ce to tunda na ga abin da yake ciki na asiri ka gane shi, to bari in ƙara maka karo na biyu ka sani cewa salatul fati ƙwaya ɗaya tana daidai da kowane irin tasbihi, sannan salatul fati ƙwaya ɗaya tana daidai da dukkan tasbihin da ya afku a cikin kauni, kuma ka sani wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, sannan tana daidai da dukkan wato zikiri babba ko kankani, kuma tana daidai da saukan alkur'ani 6,000. To ba nan ba ne abin yake, kaga ai duk musulmi ya wannan ayi hankali shi zai tashi ko. To sai a dawo me ma'anar wannan magana. Na farko dai Shehu Tijjani malami ne, sharifi ne, sannan kuma taƙi ne kuma mustaƙimi ne. Ya aka ya faɗi wannan magana? To in aka dawo sai a ce to a dawo wai shin meye ma manufar magana? Sai a ce to duk wanda ya ji maganar nan ta yi masa nauyi ya gane maganar nan ba mu ƙarana ba ne tsakanin alƙur'ani da salatul fatihi, ba.
Salatul Fati ba babu wani zikiri ko wani salati da ya kusa ya kusanci Alqur'ani, babu shi. Ana magana ne tsakanin mai karanta Qur'ani da mai karanta Salatul Fati, shine magana ba. A lura da kyau, wallahi tallahi ba wai Shehu Tijjani yana magana a kan cewa Salatul Fati ta fi Alqur'ani ba, haka ake nufi ba. A'a, karanta Alqur'ani, karanta Salatul Fati ɗaya tana daidai da karanta Alqur'ani 6,000. Amma ya yi bayani a gaba, za mu zo wurin. Abinda ake so ka fahimta, Alqur'ani wa yake karantawa? Bawa shi ke karanta Alqur'ani. Salati wa yake yi? Zancen banza. Ba magana ta fito? Wannan Alqur'ani kai ne ka karanta, salati Allah ne. Aikin bawa da aikin Allah wanne ne? In an bar Qur'ani zallan shi, salati zallan shi, to Qur'ani ya fi salati. Amma in ka ɗauko ka karanta, shi kuma Allah ya karanta salati, wane kai? Shi ne maganar da ake ba. Shi ne hankalin halitta da ya tashi ake ta zage zage nan da kake. Alqur'ani kai ne kake karantawa, ƙazami, magulmaci, maƙaryaci, mayaudari, kai ɗin nan kai ne mai karanta Qur'ani. Shi kuma salati ubangijin bayi, mahaliccin sammai da ƙasai ɗin nan, mai wuta da aljanna, shi ne mai karantawa. Ai kai karanta ce kai Allahumma salli, Allah kai salati. An gane ko? Saboda haka ma'ana kenan. To amma akwai inda magana ta fito fili. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yi bayani a cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce amma tafdilul Qur'ani ala jami'il kalami min al-azkari was salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama fa amrun wadihun awdahu min ash-shamsi, kama huwa ma'lumun min istiqra'ati shar'i wa usulihi shahidat bihi al-athar as-sahiha. Yace amma kaga fifiko ko fificin Alqur'ani akan dukkan maganganu da zikirori da salatai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama al'amari ne bayyananne wanda bayyana sa ta fi rana haske. Da Allah ta ji wannan magana. Shehu ya ne bai wannan magana a cikin Jawahirul Ma'ani. Amma kaga fifikon Alqur'ani akan dukkan zikirori da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama al'amari ne bayyananne ya fi rana bayyana, kamar yadda yake sananne ne a cikin tabbatattun wato abubuwa wanda shari'a ta tabbatar da su, wato kamar yadda hadisai ingantattu suka tabbatar. To shi ne a gaba yake faɗin yadda abin yake, matsayi matsayi ne karatun Alƙur'ani. Akwai wanda karatun Alƙur'aninsa ya fi salati ga Annabi, akwai wanda shi kuma salati ga annabinsa ya fi karatun Alƙur'aninsa. Wanda zai karanta Alƙur'ani, Ƙur'ani ya tsine masa kenan. Manzo Allah ne ya faɗi: rubba talin lil Qur'ani wal Qur'ani yal'anuhu, rubba qari'in lil Qur'ani wal Qur'ani yal'anuhu. Da yawa mutum yana karanta Alqur'ani amma Qur'ani yana tsine masa ko kuma Qur'ani yana la'antarsa. To shine Shujani ya kasa masu karatun Alqur'ani hawa hawa. Haisiya ta farko, akwai mai karanta Alqur'ani, wato yana karantawa ya san cewa Alqur'ani maganan Allah ne tabaraka wa ta'ala, ba maganan wani ba ne. Akwai kuma wanda yana karanta Alqur'ani yana fahimtar ilimin da ke cikin Alqur'ani da kuma wato kyawawan ladubba da hanyoyin shirya da manya-manyan ɗabi'u da hukunce-hukuncen Ubangiji. Sannan akwai kuma wanda yake karanta Alqur'ani duk bai san wannan, bai san komai a kai ba, shi bai ma san me Allah yake faɗi ba, kuma mashayi ne, mazinaci ne, maƙaryaci ne, magulmaci ne. Duk ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi hani akan ɗabi'ar, in ya karanta tsine mai zata. Sai Shehu ya ce to daga karanta Alqur'ani ya tsine ma, dawo ka karanta salati, in ka dawo sai ka ɗauko Qur'ani ka karanta. Wannan shine kawai magana. Amma in ba haka ba, Shehu Tijjani bai taɓa cewa Salatul Fati ta ba Alqur'ani. Kuma asalin ma abin da ya janyo magana, karatun hadisi ake yi. Shehu Tijjani ya karanta wani hadisi, bayan ya karanta ayar Alqur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To sai ya ga Annabi yana cewa inna Allaha aghnani bi salatihi an salatikum. Manzo Allah ce ku sani Allah ya wadatar da ni da salatinsa gaban salatin ku, ko ku yi ko kar ku yi, Allah yana mu. Sai ya karanta wannan ya gani a hadisi.
To da ya ci gaba kuma sai ya ji annabi yana cewa mala'ika Jibril ya gaya mini man salla alaika sallaitu alaihi. Allah ya ce Jibril ya gaya min wanda ya maka salati zan mai salati. Sai manzo Allah ya ce wa hukka liman sallallahu alaihi Allah yu'azzibahu bin nar. Ya cancanta ga wanda Allah mai salati kar ya azabtar da shi da wuta. Ana bin karatun ayi. Waɗannan su ne shi ya haɗa ya haɗa har ya kai inda ya kai yi maganar da ya yi. To sannan sai shi ya karanta wani hadisi, manzo Allah yana cewa atani atin min rabbi faqal la yusalliyanna alayka abdun salatan illa sallallahu alaihi biha ashran. Wani zuwa daga cikin mala'iku ya zo mini daga wurin Ubangiji ya ce mini babu wani bawa da zai salati gare ka sai face Allah ya masa salati 10. Duk wanda ya ma salati ɗaya Allah zai mai 10. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man salla alayya sallallahu alaihi fa aksiru aw qallilu. Duk wanda ya min salati Allah zai mai salati, ko ku yi da yawa in kun ga dama, ko ku yi ɗan kaɗan in kun ga dama. To a nan wurin ne bayan Shehu Tijjani ya gama karantawa sai ya kalli sai bi al-Harazi, dama suna kusa da shi, ya kalli sai bi Muhammad al-Mishri sai ya ce musu wa min hadhihi al-haysiyya, kun ga ta wannan fuskar kanat salatu alaihi sallallahu alaihi wasallama, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance fi haqqil fasiqi afdala lahu min tilawatil qur'an. Ta wannan fuskar salatin fasiki ya fi karatun qur'ani shi. Dan Allah menene laifin shi? Ya karanta cewa manzon Allah ya ce wa hukka liman sallallahu alaihi Allah yu'azibuhu bin nari, ya cancanta ga wanda Allah mai salati kar ya kona shi da wuta. Ka taba ji an ce dan kana karatun alqur'ani Allah ba zai kona ka ba? Sai suka fi shan wutan ma. Me annabi ce aksar munafiki ummati qurra'uha, mafi yawancin munafikan al'umma ta makarantanta su ne mafi yawan munafikai, kuma innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Sai Shehu Tijjani sai ce to ta wannan fuska salatin fasiki ya fi karatun alƙur'aninsa, gare kama karatun alƙur'ani li'annaha shafi'atun lahu fi ifadati ridar rabbi alayhi, domin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce wato za ta ceci fasiki, za ta kwararo masa yardar Ubangiji, za ta shafe zunubansa, za ta shigar da shi cikin jama'ar ma'abuta arzikin lahira. Wala kazalika alqur'ani, amma alqur'ani ba haka yake ba. Saboda haka yan uwa, wannan mun karanta shi ne a gurguje domin waɗanda suke damuwa akan ana cewa Shehu Tijjani ya ce salatul fati ta fi alqur'ani, ya san cewa wallahi Shehu Tijjani bai faɗi haka ba. Wannan bayanin da muka yi shine bayani. Idan mutum yana karanta alqur'ani yana ƙarya, sai ya zo ala la'anatullahi alal kadhibin, sai ya ta ce la'anatullahi alayka, Allah shi ne maka. Idan mutum yana shan giya ya zo innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani, sai ya ta ce la'anatullahi alayka. Yana zina ya ce azzaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda, sai ya ta ce la'anatullahi alayka. Haka nan duk aikin da yake mummuna in ya zo yana karanta alkur'ani ya zo wurin ayar za ta tsine mai. Sai shi ya ne ce to ka kama salati zuciyarka ta wanku sannan ka dawo alkur'ani. Akwai inda yake buga misali ma ya ce kai ku sani fa salatin annabi Madinatul Munawwara ne, alkur'ani ko Makkatul Mukarrama ce. Wallahi duka a cikin jawabin ba ya ce Makka ba a wargi a wurin, ko baka saba Allah kana nufin za ka saba za a rubuta kayi nufi kawai. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzqun min azabin nar. Ka nufi saban Allah kawai, kuma in kai sabo ɗaya za a rubuta maka kayi 100,000. Haka nan kai mai kyau ɗaya 100,000. Amma Madina a za ka je duk abin da saboda ainihin rahmatar rabbaniya a wurin
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine.
Salati Madina ce. Salatin annabi ko giya ka sha ta bugu ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wallahi zai yi, wallahi zai ba zai ce ka gan shi mashayin banza, mashayin waje cewa ma zai a ka gan shi kuma ya sha buga ma ce mu masoyin ya salati. To an yi salati kai kuma an yi. Amma wallahi ka kuskura ka sha giya ka taɓa Qur'ani, ha. Saboda haka a fahimci maganar Shehu Tijjani, ba wai yana so inda maganar da ya faɗa gaskiya ce cewa salatul fati ta fi alƙur'ani, to da Shehu Ibrahim bai roƙi Allah karamarsa ta zama alƙur'ani, da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai shagaltu da karatun alƙur'ani har ta kai ga ya yayi ƴaƴa da ɗaliban irin wannan adadin ba, da sai ya ta yin salatul fati kawai. To haka za ka ga duk inda sahabban Shehu Tijjani suke, kalifofinsa, za ka je ka ga su suke raya alƙur'ani a inda su. Saboda haka Allah ya gafarta mana maganganun da muke faɗi wanda ba mu san su ba. Allah ya kiyaye mu yi wa waɗanda Allah iya yarda da su ƙazafi da sharri. Allah ya kiyaye mu ƙage. Allah ya kiyaye mu faɗin ƙananan maganganu a cikin janibin musulmi. Allah ya haɗa kawunan mu. Allah ya daidaita tsakanin mu. Yau Tijani kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu. Abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Saboda haka wannan shine tarihin Shehu Tijani a taƙaice kuma a gurguje, saboda babu lokaci ya sa muka yi tafi da abin haka a gurguje. Allah ya saka Alhaji Amin da alkhairi, a ciyaman Alhaji Haruna Muhammad, Allah ya saka muku da alkhairi, da sauran yan uwa da shugabanni, su Malam Ɗayi ga sunan, su Malam Aminu, su Malam Yusuf da sauran makamantansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu mai da abin magana hannun shi Alhaji Aminu ya jefa ɗin kalmomi, sannan sai mu addu'a, sai mu sallah.